Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri na Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa sabon shiri ne da gidan talabijin da rediyo na Sapalma Online za su ringa kawo muku a kowace rana domin tallata manhajar ku a siyasa. Shirin zai ba da dama ka zo ka yi bayanai na siyasa, ka tallata siyasar ka ko kanka da irin kwarjinin siyasar ka da duk irin tunaninka na siyasa. Amma shirin zai yi taka tsantsan wajen ba da dama a cin mutunci ko tozarci ga wani. Ba tare da bata lokaci ba, yau a cikin shirin yana tare da Honorable Mansur Ali Mashi, dan majalisa mai wakiltar a Mashi da Dutse a majalisar tarayya. Honorable, barka da shigowa.
Yawa, barka ka dai.
A Honorable, ga ka a cikin shirin Dandalin Siyasa, kuma wannan shiri, kamar yadda na ambato, a shiri ne wanda ke ba da dama ga 'yan siyasa manya da ƙanana su zo su yi bayanin irin abubuwan da ke tattare da su na siyasa, na ci gaba ko kuma matsaloli, don a samu a hanyar da za a yi gyara. A yanzu, a halin yanzu, abin da muke ciki a juyowar maganar siyasa a jihar Katsina ita ce maganar zaɓen ƙananan hukumomi da ake aka. Honorable, ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma jan dogon labari, ina muna masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji dalilan ka na shigowa wannan dandali na siyasa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Maudu'in abin da ya shafi zaɓen ƙananan hukumomi maudu'i ne babba gaskiya, da kuma inda duka huɗu sunan Mansur Ali Mashi a matsayina na tsohon mai taimaka ma gwamna na musamman kan shirye-shiryen rediyo da mu'amala da mutane, da kuma an san ne da radin kare abin da ya shafi talakawa da abin da ya shafi kuma jam'iyyar APC. So zan fara ɗaukar maudu'i na zaɓen ƙananan hukumomi da ka kawo. A zaɓen ƙananan hukumomi, wannan yana cikin abin da ya shige ma APC zuciya tun daga shekara ta 2015 zuwa gwamnatin mai girma gwamnan jihar Katsina, Dallatin Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari. Sannan a zan iya tunawa a shekara ta 2015, duk inda mai girma gwamnan jihar Katsina, Dallatin Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari ya taka, tare da ni aka je yaƙin neman zaɓe. Na san duk kalan irin alƙawalan da ya ɗauko. Sannan zaɓen ƙananan hukumomi babban alƙawali ne ga mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda lokacin da ya yaƙin neman zaɓe, a duk ƙaramar hukumar da ya je ya faɗi cewa za su yi ƙoƙari su kawo ƙarshen ɗauki ɗora da ta dinga ci ma mutane zarafi tun daga dawowar demokaradiyya a game da zaɓen ƙananan hukumomi. Sannan zan so al'umma su fahimci ƙaramar hukuma gwamnati ce mai zaman kanta. A kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, sashe na 7 ƙaramin sashe na 1, duka sun yi magana abin da ake kira ƙaramar hukuma. Sannan in ka dubawa, zan iya tuna ko 15 schedules ne ko 16 ko 14 dai na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, ya yi bayanan yadda take gudanar da ayyukanta da amfaninta ga talaka, wanda kuma ita ma gwamnati ce mai zaman kanta wadda take da majalisar ta majalisar dokoki tare da majalisar zartarwa, kamar yadda jihohi suke gudanar da ayyukansu da kuma gwamnatin tarayya, majalisunsu da majalisun jihohi da majalisun ƙananan hukumomi, haka da suke gudanar da ayyukansu. So ci kasu ga alkawalin da mai girma gwamna ya ɗauka, bayan ya zo gwamnati an samu matsaloli wanda ya jawo rushe wayancan shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyyar PDP, wanda aka ta shari'a, aka ta shari'a, wanda dama yana cikin alkawalin shi da kuma bin umarnin kotu da kuma girmama kundin tsarin mulkin Najeriya da aka san mai girma gwamnan jihar Katsina, Dallatin Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari yana da tarihin shi. So wannan ya sanya sai yanzu jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, ya samu damar yin zaɓen ƙananan hukumomi. Ɗaya daga cikin abin da ya ba mutane sha'awa da abin da ya ba mutane mamaki, ba kuma wanda ya zaci haka ga ɗan siyasa. To.
To, kamar yadda dai aka sani tun lokacin ina mai taimaka ma gwamna na musamman, na daɗe ina kuranta mai girma gwamna, na daɗe ina kirara shi, ina faɗin irin gaske shi, alƙawalin shi da amanar shi, wanda na sha faɗi na bakin wayo na da yawo na da sanin 'yan siyasa da mutanen da na yi hulɗa da su. A gaskiya ban taɓa gamuwa da mutum wanda ya san yake ya san mutuncin mabiyin shi, ya san mutuncin amana, ya san mutuncin alkawali na siyasa irin gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari. So wannan yana daga cikin abin da ya sanya ni kullum nake kirara shi, ina kuranta shi, wanda duk ɗan siyasar da aka yi siyasa da shi tun daga 1999 ya zuwa yanzu, ya zuwa har kai mai gabatar da shirin, wanda ka taɓa riƙe mukami na siyasa, ka taɓa riƙe shugabanci, kai ka san daga bakin lokacinku ba a ƙara bari ƙaramar hukuma ba ta yi aikin da ya kamata, kuma ba a ƙara barin ƙaramar hukuma ta zaɓi shugabannin da talakawan ke so ba sai yanzu. Shi yasa na ce gwamnan jihar Katsina Dallatin Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya kafa tarihi, ya kuma kafa harsashin gyara dukkan jam'iyyu masu tunanin su kawo wani abu nasararsu.
Yanzu honorable, kana tunanin su wato irin waɗancan zaɓuɓɓukan da aka yi baya, yanzu ga abin da muka gani yanzu ya wakana cikin wannan ɗan lokaci da aka dawo ma demokradiyya ta za a yi zaɓen ƙananan hukumomi, an samu canji ne fiye da wancan tsari da ake bi da na ɗan ɗauki ɗora? Yanzu babu wannan, shine ya sanya abin yan takarkaru suka yi mafi yawa.
To ai Alai Sani, wato ko jam'iyya adawa kake, in ka shiga kai da kanka za ka yi gulma da zuciyarka, za ka ce kai, mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya kai mutum, ya kai shugaba, ya kai adali, wanda dai abin da ya wuya ga sauran jam'iyyu tun daga 1999. Ban shakka, ban jin tsoron duk wanda zai ga bidiyo na ya ji abin da na faɗi. Na san sai dai in ya ƙi gaskiya, amma ba tun da aka dawo demokuraɗiyya ba a yi gwamnan da ya yadda a yi zaɓe ba, ya kuma yadda a buɗe fom kowa ya saya, ya kuma bayyana cewa ko da maƙiyin shi ne a jam'iyya, in ya ci zaɓe a mai zaɓen shi, sai gwamna Aminu Bello Masari. Kuma an yi wannan, mu ɗin nan shaida ne gaban kowa. An tahi ga candidate ɗin da ake faɗi, wai a ce wai ko gwamnati na son wani ko wani abu, amma an je an yi zaɓe wanda shi bai ma nuna ba, bai ma ce ba. Wannan maganan na san zan iya shaida gwamna Aminu Bello Masari gaban Allah, irin wannan da ya faɗe ta, ya faɗi ya ce bai da ɗan takara, kuma har ga Allah, har ga zuciyar shi bai da ɗan takara. In ma yana da shi, bai wuce ba sai ya roƙi alhurma idan masu jayayya sun yadda sannan in abin mashi. Amma ni na san cewa ya kafa tarihi, ko da wani ɗan jam'iyya a da zai shiga ɗaki, in ya karanta ya bi ta irin yadda aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a can baya, zai ce to a cikin jam'iyyar APC dai demokradiyya ta cikin gida an gudanar da adalci, an buɗe sai da fam, kowa ya je ya saya, an yi screening, 'yan takara sun je sun shiga zaɓe, wanda Allah ya baya ci. So wannan canjin da ake buƙata ya tabbata. Taken jam'iyyar APC, jinjina ga mai girma gwamnan jihar Katsina, ya tabbatar matalakawa sauyi ya zo, kuma ya kawo harsashin tabbatar da sauyi wanda babu mai iya zuwa daga kowace irin jam'iyya ya zo ya canza wannan abu.
Honorable, cikin wannan maganganu da kake yi, mun ɗan ga cikin zagayawa da muka yi, mun ɗan ga badakala nan da can, duk da yake shi zaɓe da duniya ma duk inda ake yin shi sai ya ɗan samu 'yar tangarɗa nan da nan, bare ma na cikin gida. To amma honorable, mun ga wasu mutane sun ɓamɓaro da gudu wanda da can ba a maganin su, ba a san ma inda suke ba, ko kuma dan suna can sun tara wani abin duniya, ko kuma suna tunanin nan gaba suna da wani tunani na su ɗora wa'asu mutane wanda in suka zo wancan tunanin nasu wanda suke yi, in suka dawo cikin jihar zai masu amfani. Shin kana ganin wannan dalilin ya sanya mai girma gwamna ya tsama hannun shi daga cewa babu ruwan shi da katsalandan cikin harkar zaɓen nan na cikin gida? Kuma wani irin tasiri za a yi ga zaɓe na gaba wanda lalle ɗan adawa kowace jam'iyya yake zai aminta da cewa eh, wannan tsarin da jam'iyya mai gwamnati ta aiwatar mun gani na cikin gida? Kuma wani kira kake da shi ga ita ainihin hukumar zaɓe wanda za a yi na gaba, tun da ba na jam'iyya ba ne ba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato a nan kusan ka kawo tambaya uku a lokaci guda, kuma zan ɗauki kowace ɗaya zan baka ansa. A cikin tambayar ka ta farko ka nuna cewa muna ganin ko mai girma gwamna ya yi haka ne ya tsama hannun shi daga cikin maganar zaɓen cikin jam'iyya Don ganin wasu sun zo da wata dukiya ko tunanin su ɗora yaransu ko su yi wani abu wanda shi kuma baya da interest. So zan baka ansa wannan. Wato ka san shi Allah yakan halicci mutum ya yi shi shugaba saboda yanayin yadda Allah ya yi shi da hankali da basira da tunani. Sannan na gaya ma quality uku na mai girma gwamnan jihar Katsina: amana, alkawali, adalci. Wanda na faɗi can baya, na ce ban taɓa gamuwa da mutum ɗan siyasa wanda ne mu'amala da shi wanda yake mutunta amana, yake mutunta mutumin da ya bi shi, yake mutunta alkawalin da ya ɗauka. So wannan da ka gani yana cikin alkawalin mai girma gwamna. Waɗanda suka yi rikodin kamfen ɗin mai girma gwamna a can baya za su iya hiddo shi yanzu a gani. Za ka ji inda yake magana cewa ko da maƙiyin shi ne ya ci zaɓe a ban mashi. Kuma mai girma gwamnan jihar Katsina ya saki zaɓe, shaida ne, kowa ya je ya sai fom a ƙaramar hukuma ta. Ni nan inda na hito daga ƙaramar hukumar Mashi, na san cewa ɗan takara 11 aka bari ya sai fom na neman shugaban ƙaramar hukumar Mashi. A ƙaramar hukumar Dutse, ɗan takara bakwai aka bari ya sai fom na tsayawa takarar shugaban ƙaramar hukuma. Wanda ko kai Alhaji Sani, tun da na san kai ma har bai kana taka rawa cikin hidimomin siyasa, na tabbata zaka ce gaskiya tun daga barin ka mulki lokacin da ka bar mataimakin shugaban ƙaramar hukuma daga 1999 zuwa 2002 ko da uku, ba za ka iya tuna ranar da za ka ce ga inda aka zanna aka je aka yi layi wa malam bayan malam aka yi zaɓi kansila. Ba za ka iya cewa ga wurin da aka ce an je an yi layi, an jera exco, an yi accreditation, kuma an yi zaɓe, wanda ya samu rinjaye shi ya ci. So wannan shine ba ake kira taken canji wanda gwamna Aminu Bello Masari ya tabbatar. Sannan a tambaya ta biyu, ka yi magana cewa a me nike kallo ga zaɓe na gaba wanda hukumar SIEC za ta gabatar. So na tabbatar maka mai girma gwamnan jihar Katsina wanda na sani, gwamna Aminu Bello Masari wanda na sani, a irin adalcin shi da na sani da kuma sanin da na mai na yadda duk in yi alkawali baka da mai iya juya shi cewa zai canza daga wannan alkawalin. So na tabbatar hukumar SIEC za ta kamanta adalci irin wanda duk kasan dama can baya akwai wannan hukumai, kuma ita ma ta gabatar da irin shi. So wanda duk kake gani za a je a yi hau layi a yi zaɓe kamar yadda talakawa ke tunani wai a cewa ai za a je za a bubbu za a yi zaɓen gwamna Aminu Bello Masari da shugabancin shi, ba za a aiwatar da wannan ba. Na tabbata, na kuma tabbatar wanda duk ya ga yadda aka hito zaɓe, jam'iyyar APC ba ta jin tsoron shiga zaɓe because talakawa suna da kishinta, talakawa na kishin jam'iyyar su. Kamar yadda na sha faɗi tun can baya, ina cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce ta talakawa. Haka kuma ba za su iya rushe gidansu ba su su raya gidajen wasu. Wanda duk ya ga yadda aka gudanar da zaɓe a wannan hukumar, wannan gidan rediyo na Safalma Online TV Radio sun gewaya inda aka gudanar da zaɓe. Duk inda suka je mamaki suke yadda suka dinga ganin mutane na hitowa ana tururuwa kan wannan zaɓen. So na tabbata jam'iyyar APC da gwamnatin jihar Katsina da shi kan shi mai girma gwamna da mu kanmu nan wurin ba mu da fargaba, ba mu da shakku na zaɓen da za a gabatar na gaba, don mun tabbatar da cewa waɗanda aka zaɓa tun daga matakin kansila ya zuwa shugaban ƙaramar hukuma, dukkansu sai da aka bi tsari. Kamar kansiloli, na tabbata na tara na ƙaramar hukumar Mashi sai da aka yi malam bayan malam aka zaɓo su, al'umma suka hito suka ce ga abin da suke so. Haka kuma in hukumar zaɓe ta kai akwati, ina tabbatar maka za a zaɓi jam'iyyar APC saboda mutane an masa abin da suke so wanda suka rabu da gani. Sannan a matakin ƙaramar hukuma, wakilan ruhuna wanda ake ce ma exco, shugabannin jam'iyya na waɗannan ruhuna, su suka zo da gagarumin rinjaye ko ina suka yi zaɓe, aka tsaye da ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma. Kaga babu inda jam'iyyar APC za a ce tana jin tsoron ta shiga zaɓe. Sannan ka yi magana na yadda za a gudanar da gwamnati ko yadda ake operating na gwamnati da wasu abubuwa. A ni na tabbata ban da shakku, kwata-kwata ban da shakku a cikin mulkin gwamna Aminu Bello Masari, because na san duk adalcin da ake buƙata ya gabatar.
Shin kana tunanin wannan rana za a samu kyakkyawan tsaro da natsuwar da za a gudanar da zaɓen nan cikin kwanciyar hankali da lumana?
To alhamdulillahi, duk da ka tare ni, na san zan yi bayani sosai, kuma na tabbata time ɗin ya ƙure, amma zan takaita, wanda na san zan sake dawowa, duk da dai na ga kuna sa kuɗi da yawa, amma dai zan sake dawowa, zan sake yin bita ma kan abin da ya shafi tsaro, duk da na san gwamnatin jihar Katsina tana bakin ƙoƙarin ta wurin ganin cewa an shawo kan wannan matsalai. Amma duka dai a gulguje, Ni kiran da zan yi ga al'umma, abin da ya shahi tsaro abu ne wanda ya shahi kowa da kowa, wanda idan wannan annobar ta zo ba wai gwamnati take shafa ba ita kaɗai, ta ma shafa innocent mutane, wato ina nufin waɗanda babu ruwansu. So al'ummar da duk suke wannan yanki, aikin da ya same su yanzu, duk inda suka ga bakon ido ko a ina ne, ya kamata su bincika su ji daga ina. Sannan kuma a cikin mutanen da suke al'umma da su, suke mu'amala da su, ya kamata a san attitude, wato al'adun ɗabi'un mutane, because wayannan mutanen yanayin yadda suke operating zaka iska, wato yadda suke gudanar da ayyukansu, zaka gane cewa ba, wato ana cewa da ɗan gari ka ci gari. So gwamnati duk irin yadda take son, a in ka bi tarihi na duniya, yaƙin sari ka noƙe yana ba kowace irin ƙasa duk ƙarhinta yana ba ta wahala. So wannan yaƙi ne na sari ka noƙe. Kana yaƙi da mutum ma bai yiwuwa a lokacin da kake ƙoƙarin yadda zaka daƙile shi, wanda kake magana da shi yana da kusanci da shi. So don haka su al'umma su ya kamata su jajirce wurin ba da cikakkun bayanai sahihai, ba tare da kuma sanin hikimar da za su ba da bayanan, don baka zuwa ka ba da bayani kan wani kuma ka dawo cikin unguwa ko cikin al'umma ka riƙa cewa ni na je na faɗa kaza ne kaza. Wayannan abubuwan ba ƙaramin matsala za su haihuwa ba, wanda kuma muna addu'a wasu ɓangare na ƙananan hukumomi da wannan annoba ta shafa da waɗanda take so ta shafa ma ɗan tsakanin nan, muna masa addu'a da fatan alheri a matsayin mu na shugabanni. Kuma still ina ƙara yi ma mai girma gwamna addu'a, Ubangiji Allah sa daga nan zuwa ƙarshen mulkin shi ya tabbatar da ya ƙara kawo babban tarihi. Wayannan abubuwa da suka addabi jihar Katsina, Allah ya kama mai a cikin lokacin shi a kawo ƙarshen waɗannan abubuwa.
Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Safalma, kuna iya laluban mu a shafin mu na Facebook domin jin cikakken shirin. Kuma muna maku alkawarin cewa wannan shiri zai ci gaba. Kamar yadda Honorable ya dan nuna cewa muna sa kuɗi da yawa, ba haka ba ne ba. In dai aka zo za a ji price mu, kuma za mu baka dama ka tallata kanka bakin gwargwado abin da ya sawaka domin neman yarda al'umma ga zaɓe na ƙananan hukumomi mai zuwa. Kuma da wannan muke maraba da kowa da kowa wanda ke son ya tallata manhajar shi ko ɗan takara, ko kuma wanda ke son ɗan takara, ko kuma wanda ke bin jam'iyya da al'amuran jam'iyya. Honorable, mun gode ƙwarai da ka shigo wannan hidi.
To, na gode ƙwarai.